Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau a wannan lokaci insha Allahu wannan tasha tamu za ta kawo muku saƙon gaggawa na kyautar kuɗi. Wannan saƙon gaggawa na kyautar kuɗi shi ne ana neman, ana shelar wanda yake da lambar Murja. Murja, wannan Murjar da aka fi sani, Murja Ibrahim Kunya ta TikTok, wacce muka ɗaura muka zo da bayaninta da ta yi, muka kawo bayaninta a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV, wanda ta yi bayani take nuna cewa ita ba gudu ba ja da baya, ita masoyar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ce, kuma ba za ta daina son Shehu Ibrahim ba, saboda an samu wasu wa'anda suke zaginta, suke cin zarafinta da cin mutunci a kan dan ta ce tana son Shehu Ibrahim, wanda kuma addini bai hana cewa ka so wani ɗan uwanka musulmi ba, wanda har muka zo muka yi ta'aliki a kan maganganun da ta yi a wannan tasha tamu. To an samu an yi shelar akwai wani bawan Allah wanda ya ji wannan bayanan da ita Murja ta yi, wanda bayanan Murja ya ratsa zuciyarsa, wanda ya ba da cigiyar ya ce don Allah lallai yana son a nemo masa lambar Murja, shi yana so ya gana da ita. Duk wanda Allah ya sa ya iya kawo masa lambar Murja, ya iya kawo masa lambar Murja, to ya yi alƙawarin kyautar ne dala mai gugan dala, dala 100 zai ba wannan mutumin kyautar naira dala 100, dala Amerika 100, wanda a yanzu dala Amerika 100 daidai take da naira mai dukan naira kuɗin Najeriya naira 70,000. Saboda haka da Allah lallai muna neman wanda yake da wannan lambar Murjar. Duk wanda Allah ya sa ya kawo wannan lambar, shi ne yake da kyautar wannan dala 100 wacce take daidai da naira 70,000 kuɗin Najeriya. So da Allah jama'a a bincika ko Allah zai sa a samo lambar wannan Murja don a samu a ci wannan gajiya ta wannan dala 100n. Insha Allah tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi wannan bawan Allah wanda ake masa da inkiya da suna Takalmin Shehu Ibrahim. Za mu haɗa ku da shi ku ji maganganu daga bakinsa abin da ya faɗa. Insha Allahu. Kafin mu haɗa ku da wannan bawan Allah, sai ku yi ƙoƙari ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zara an ɗaura sabon bidiyo ƙararrawa za ta kaɗa, za ta sanar da ku. Sannan da Allah a danna mana like, sannan da Allah a yaɗa wannan shelar, a yaɗa wannan magana ga zuwa sassa daban-daban social media kamar su Facebook, Twitter, Instagram da dai sauran social media, ko Allah zai sa a samu wanda ya san lambar Murja. Ga shelar da shi wannan bawan Allah Takalmin Shehu Ibrahim ya yi, gashi nan insha Allahu a yi sauraro da kallo lafiya. Allah ya sa a dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi da wannan lokaci bayin Allah, na fatar na tadda ku duka a cikin hali na alkhairi.
Da mu duka muke fata ma kanmu yau kuma da kullum, insha Allah. Ba shakka a wannan lokaci kuna jin dan makarantar kundin masoyinku kuma da ba shakka mai suna Takalmin Shehu Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhum a ƙasa nan America, insha Allah. Bayan Allah, wannan takaitaccen zamani manufa shine rokanku na zo in yi, wani buƙata nake nema a gare ku. Duk wanda kuwa ya taimaka mini hal na samu wannan biyan buƙata, insha Allah zan ba mai shi kyakkyawan kyauta $100. Almuhim, yan uwayena da ke a ƙasa Najeriya, wani namba nike nema, wata namban wata baiwan Allah akan wani bidiyon da na ga ta yi danganci da Maulana Sheikh Ibrahim Kaula Inyas radiyallahu anhu. Ban damu da kowane rayuwa take ciki ba, ban damu da komai take ciki ba, kuma ban damu ko yaya kai menene kake huskanta au ka fahimce ta au kake dubanta ba, ban damu da wannan ba. Bidiyon din natin da ta yi da zan buga maka yanzu ni da kai duka mu ci, wannan bidiyo ni na damu a kai. Don Allah, alfarman wannan bidiyo, ina neman namban wanga baiwan Allah. In kana da nambanta, don Allah ka taimaka mini, zan baka kyakkyawan kyauta $100. Yanda za ka yi ka samu mini namban wanga baiwan Allah, zan baka $100 insha Allah. Zan buga muku wannan bidiyo tare baki dai mu ji. Alfarman wanga bidiyo, ina neman namban wanga baiwan Allah. Duk wanda zai taimaka mini da wannan namban din nata, insha Allah na ba mai shi $100. Ga bidiyo nan mu ji insha Allah. Alhamdulillah.
Kowa daban, ni dai na tsaya sai Shehu, na kafe sai Shehu, raina fansa ne akan Shehu, saboda Shehu masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ne. Ba laifi bane idan ka so Shehu. Ni ɗariƙa ta daban, taku daban. Ban taɓa fitowa wani ɗan izala ko kuma wani ɗan wata ɗariƙa na fito na yi ɓatanci a kansa ba, ba ma ɗan wata izala ko ɗan wani abu ba, wallahi. Girim ɗin wayata in zo ina ɓatanci, ina ci mai mutunci, me ya muni? Ya shiga harka ta haka kawai. Duk wanda na fito na yi magana da shi, sai dai akan abin da ya shafi al'umma, ko an musguna wa al'umma, ko an wa mutane wani abu, zan fito tsayin daka. Kuma ko batun zagi da ake magana akan zagi, duk mai hankali ya je ya duba a gani, akan al'umma na fito na bada raina na yi wannan zagin, saboda mutanen da na gani an ɗauko su a cikin daji, ana dukan su, ana ci musu zarafi, mata waɗanda suka sunkuya suka haife mu, ga su nan a daji an yi kidnapping ɗinsu, an ɗauka ana dukan su. Ban san lokacin da ido na ya rufe ne wannan abun ba, amma daga ƙarshe ni na ba da raina akan al'umma, kuma ƙarshe ni aka dawo ana zagi a kai, amma ba komai, rayuwa ce. Sai kuma wannan issue ɗin na biyu da ya fito yake yin magana a kai, ni ina ƙaunar Shehu a zuciyata, kuma da aka kai report aka cire sound ɗinmu na Shehu ko wani abu, Shehu yanzu muka fara. A da ba mu hau sound ɗin Shehu ba, a da ba mu kafe hoton Shehu ba, yanzu ne za mu kafe hoton Shehu a gabanmu mu yi magana a kai. Kuma yanzu nan ne za mu fara sound ɗin Shehu, za mu fara kawo kasidun Shehu, suna nan gurguzu a kai na, ban ma san iya adadin su ba. Akan Shehu na tsaya, rai na fansa ne. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanzu a sa gaba na gabas a take da wuka, amsa ɗaya ake jira, a fasa yanka ni, a ce in ce ba na ƙaunar Shehu, zan ce ina ƙaunar Shehu, sai dai su yanka ni. Saboda ko in faɗi in ce ba na ƙaunar Shehu, ko kar in faɗi in ce ba na ƙaunar Inyas, to zan mutu dole. Ko da wannan ko ba wannan, zan mutu dole. Akan hakan raina fansa ne akan Shehu, ina ƙaunarsa. Ku kuma ku ci gaba da aibata ni, saboda na iya da in bi wannan ra'ayin naku ko wani abu, saboda ku yanzu kun fito ga baki ɗaya 'yan izala kun yi ca a kaina, saboda ni 'yar Shehu ce, har an fara Cire min sawun ɗina na ƙasidar Shehu da wani abu. Idan kun ga dama, ku je ku ce da duniya Murja ita ce shugaban karuwai ta duniya gaba ɗaya. Idan kun ga dama, ku ce a kaina aka fara yin karuwanci a duniya. Idan kun ga dama, ku ce duk wata karuwa a ƙarƙashi na take yi, saboda ni na fi kowa tambaɗanci da lalacewa da karuwanci. Kamar yadda na faɗi, gaskiya za ta yi halinta a social media nan, kuma in Allah ya yarda a cikin wanda abin da idansa, insha Allahu.
Masha Allah, alhamdulillah, dan Allah dan Annabi nake rokanku. Ku nemo mini namban ita wanga baiwan Allah. Sunanta ga profile wanganta akan, ya sunan shi, a TikTok. Profile wanganta kenan akan TikTok. Idan ka ce kan TikTok zaka ga zana Murja Ibrahim Kunya, Murja Ibrahim Kunya. Profile ta kenan. Don Allah don Annabi nake rokanku, duk wanda zai samo mini nambanta, na ba mai shi kyakkyawan kyautan $100 cash, that's it. Ka dai samu mini nambanta kawai, zan baka $100. Alfarman wanga bidiyon da ta yi kawai, ban damu yanda ka fahimci rayuwanta ba, wannan ban damu da wannan ba. Ya ka fahimce ta wannan ban damu da wannan ba. Alfarman wanga video, don Allah ku nemi mini namban ta for $100. Alfarman wanga video ta taba zuciya na, ta taba soyayya na fiye ga yanda aka sani. Allah nike roka mata inda take gidan duniya, Allah ya kara ɗaukaka ta a kan soyayyan din da ta tabbatar ma duniya na alfarman wanga bawan Allah, waliyin Allah. Ala au ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Hadith al-qudsi: wa man adani waliyan qad hazantuhu bil arbi. Alfarman wanga soyayya da wanga baiwan Allah ta tabbatar ma wanga bawan Allah, Khutubul Maktub, sahibul waqt, Maulana Haji Ibrahim Kaula Nyas radiyallahu anhu, ta sai da ranta a fansa ma duniya, ta doki riga da kwando na zagi duk da za mata, ta daura ta haza. Don Allah don Annabi ku nemi mini numban wanga baiwan Allah for $100. Almuhim, yan uwayena da ake kasa Najeriya, duk wanda ya samo mini numban ta, na ba mai shi $100. Ina neman in yi fira da wanga baiwan Allah. Saida Murja, inda kike duk baki dai, takalmin Shehu Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhu a kasa nan America yana gaida ke, yana miki addu'a Allah ya kare kiyaye ki, Allah ya kare tabbatar da soyayya. Kaki gaji, ki mutu da soyayyan Shehu Ibrahim. Ki yi fariya, ki yi murna, ki gode ma Allah cewa kin samu kanki a cikin masoyan wanga bawan Allah. Daidai suke samun rabo sanin wannan bawan Allah, daidai suke samun rabo soyayya na wanga bawan Allah. Gode ma Allah. Kaki gaji, kaki ta waiwaya a lokacin da kike tafiya, ki ta waiwayan baya kamar zomo har kare ta kama. A'a, zomo ya fi kare gudu. Abinda ya sa kare ta kama zomo shine zomo a lokacin da take gudun din tana waiwayan baya. Kaki yi waiwayan baya da shakku akan wannan soyayya da kika tabbatar ma Sheikh Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhu, wannan faidar din nashi. Kaki yi shakka, baiwan Allah, kaki yi waiwayan baya. Yi sayin daki. Sa'a ni Allah ya zabe ki kika so wanga bawan Allah, ki yadda ka ki yadda. Ina rokan ku bayan Allah ku taimaka mini da numban wanga baiwan Allah. Abin da na zo muku da shi a wannan lokaci kenan. Ban son bidiyon yayi sawo. Don Allah yake rokan ku, ku taimaka mini da numban wanga baiwan Allah for $100 kyauta kawai. Duk wanda ya samo mini numban ta, zan dasa ayan a nan. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق Wal khatimi lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Ma'as salam.